21 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 3 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan a cikin surar da Ali Imran, aya ta 149. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan kuka bi waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da suke umartar ku da shi, za su biyo da ku wato a bisa da ku kuna kafirai, fatan qalibu khasirina, sai ku juyo kuna masu asara, wato kuna masu tabewa. Na'am.
بل الله موليكم.
Bari Ubangiji shine mai taimakon ku.
وهو خير الناصرين.
Kuma shi ne biyayyen masu taimako, saboda haka ku bi shi shi kadai amma ba su ba.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار.
Da sannu za mu sanya wato abu razani a cikin zukatan su kafirai, wato bisukun aini ar-ru'ba kenan wa dhamma ko kuma ar-ru'ba, wato al-khawf, sanya tsoro a cikin zukatansu. Kuma sun yi ƙudurin aniya bayan tafiyarsu daga yaƙin Uhud su sake dawowa cicciɓe, wato su tuntuɓe, wato su kawar da musulmai ga baki ɗaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya razani a cikin zukatansu kamar yadda za mu ji a gaba. Na bima asharaku, saboda abin da ya zama sun yi shirka da shi, billahi, da Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata hujja a kansa ba a bisa doka ta gumaka. Na'am.
ومأويهم النار.
Makomarsu ita ce wuta.
وبئس مثوى الظالمين.
Inda makoma ta kafirai ita ce wutar jahannama.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
ولقد صدقكم الله وعده, حقيقة Ubangiji ya gaskata muka wato alƙawarin nan da ya yi, wato ya gaskata muku wannan alƙawarin da ya muku da samun nasara. Iska sunan, wato ya tabbata kashe su da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idza fashiltum.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون.
Har suka firgita, suka ji tsoro ga barin yaƙi, sannan kuma a wata naza'atun fil amri, wato iktalaftum, ko kuma kuka samu saɓani a cikin al'amari. Ay amrun nabi sallallahu alaihi wa sallam, nabi sallallahu alaihi wasallam bil maqami fi safar jabal, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya yi muku umarni da ku zo ku tsaya a kan wannan dutse kamar yadda muka faɗa a baya. Kaga a farko Allah ya gaya mana cewa sun roza, sun razana, sun ji tsoro, an buga su, an fara yaƙi, an razana su, sun razana, an yi nasara a kansu. To amma sabon umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuka yi, fa qala ba'dukum na samu, sai sashi suka ce mu tafi, ai mun samu nasara, yan uwan sun samu nasara, an gama yaƙi. Sashi kuma suka ce a'a, kada mu saba wa al'amarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa asaitum, kuma sashin ku suka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka sauko daga.
Salatu wassalam ya ajiye su ba dan komai ba, dan sai neman ganima. Min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muku abin da kuke so na daga nasara, da ta kuna ganin ta kuru kun sani. Shi ne wato iza dalla alai ma qabla ay ma akum nasara ba ku saba wa kuma da Allah subhanahu wa ta'ala sai ya hana ku nasara, gashi kuna ganin ta kuru. Na'am. Ma tuhibbuna min, na'am.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
A cikin ku akwai waɗanda suke duniya ita ce abin nufinsu, saboda haka sai suka bar wannan wurin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce su dan me? Dan su samu gani. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku akwai wanda nufin sa ba komai ba ne a cikin sai lahira ya ke nema, in tabbata wannan wurin hatta kutila, har aka kashe shi, aka shirya da shi. Shi ne Sa'ad Abdullahi ibn Ubay, Allah ya kare da a gare shi da shi da abokansa su ke wato wannan abu ba su yi daɗi ba, yi daɗi ba gaba ɗaya. Yadda yake Allah subhanahu wa ta'ala dan yana zartar da wani al'amari, sai kuma ya kawo wani abu da sanadiyyar sa ne zartar da wannan. A duba, tun jiya muke magana kan matsalar yaƙi, tun jiya muke magana saboda saba umarnin Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kowa daɗi ba. Ga shi Allah yana ta magana, ina ta magana, ina ta magana a kai, saboda abin da suka yi bai yi daidai da umarni na Allah, bai yi daidai da umarni na Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma alhamdulillah, Allah ya yi musu rangwame da tun jiya muka karanta, a yau ma za mu karanta cewa Allah ya yi musu rangwame akan abin da suka aikata, saboda ɗan adam ne su ma, mutane ne kamar sauran al'umma. Na'am.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
Na'am, sannan Ubangiji ya juyar da ku, na'am, wato bayan an rusa waɗannan mutanen an gaban su kafirai, liyabtaliyakum, ba dan komai ba sai dan ya jarrabce ku, dan ya fitar da masu tsoron Allah daga cikin waɗanda ba sa tsoron Allah, hakika tsoron Allah. Walaqad afa ankum, kuma hakika Ubangiji ya yi muku rangwame dangane da abin da kuka aikata. To kaga idan kana karanta irin wannan, sai kuma ka ji daɗi a cikin zuciyarka cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala da ya musu rangwame, saboda kasancewar su halinsa na yan adam, su zuciyarsu ba irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tazarar da yawa, saboda shi ma'asumi ne, ma'asumi, amma su ba masumai ba ne. Kuma dan amuna musu za su iya daidai, kuma za su iya ba daidai ba. Har ila yau akwai wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya bayyana wa al'umma na lokacin cewa a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka na tare da shi 100%, ko kuma waɗanda ba sa tare da shi 100%, suna nan. Amma gabanin lokacin an bar da irin wayannan munafukan, irin su Ibn Salul da makamantansu, da suka fito zahiri aka san su, ba san wasu da yawa. Sai da lokacin yaƙi mutum 300 suka koma dan a karya yaƙi, kuma suka zo suka wasa da asar da musu banko, suna so sai sun juyar musu. Allah ya sake ƙarfafa zuciyarsu musulmi su ma. To kaga ashe a rubuta wayannan ma jama'a al'ummar musulmi da aka yi, akwai hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala da yawa da yake so ya nuna wa al'umma. Za mu ji a gaba. Ubangiji ya yi rangwame dangane da abin da kuka aikata.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Ubangiji ma abocin falala ne, ma abocin baiwa ne shi a bisa mu'minai da yin abubuwa a tare da su.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Amma shi zamanin da suke garkawa a guje gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma sa waiwaye saboda.
Tsananin tashin hankali duk a lokacin da aka yaƙi ba sa juya su ga wani ma, kowa ta kansa yake, illa man rahima rabbi. Wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum, a bayan ku kuma ga Annabi alaihi salatu wassalam yana kira ku, yana ilayya ibadallahi, ilayya ibadallahi, ku zo zuwa gare ni ya ku bayan Allah, ku zo zuwa gare ni ya ku bayan Allah. Fa asaba, sai Ubangiji ya muku sakamako, wato gamman diganni, wato ɓata rai da baƙin ciki da rusawa a bisa ɓacin rai. Ko kuma da suka ce diganni ɗin nan mana ba ka ba wannan ala ai mudha'afatan ala ganni motar ganima, ɓacin rai a bisa ninkin ɓacin rai a bisa rashin samun ganimar da kuka yi da kuka ta karaka ta ga samun nasara ga ganima sai ta zo zama babu ita, saboda ɓata umarnin manzan Allah da kuma ɓata wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ba da kai la ta haza, amma dan kada ku ɓata rai ala ma fatakum, a bisa abin da ya kuce muku na daga gani, wala ma asabakum, ko kuma a bisa abin da ya same ku na daga kisa da rufsa da na kuda. Wallahu khabirun.
والله خبير بما تعملون.
Hakika Ubangiji masani ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikata. Ai wa ya'lamu al-mukhlisa min ghairihi, yana sanin wanda yake mai tsarkake zuciya ne daga wanda baya tsarkake zuciya. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ai ya sani, sai dai yana so ya nuna wa al'umma. Fa inna minhum man lazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sahabbai akwai wanda suna tare da manzon Allah, ko da ya zo musu ba, walam yantakil min mawdi'i, musu gusa daga wurin da suke, inda annabi da suna nan da duk bala'in da zai zo sai dai ya same su gabanin ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya samu Ubaida shi ne kamar Ubaida bin Ubaida da akwai daga cikin su kuma a waɗanda suka tabbata a gurin laula kada ba kufa, sai da suka ga abin ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba, sannan suka fara motsa, shi ne kamar mutum 12 ko kuma mutum a 18 a cikin wata ruwaya. Akwai daga cikin su wanda karta, kamar yadda Allah ya faɗa, istusbiduna wala taluna ala ahadi wa rasuluhu. Saboda haka su kuma suka girka a guje min al-qatl, saboda gudun kada a kashe su. Akwai daga cikin su kuma waɗanda suka fara gudu a farko, saboda lokacin da aka zo aka rubsa, wato runduna ta musulmai, ana rubsa runduna ta musulmai ɗin nan, sai ya zama sun fara gudu. Su ne wannan malamai, su ne munafukai. Saboda haka halin su su amma abin da suke so a yi ke a jiya ba sun gaya mana ba, me zai sa su fito yaƙi ba da an takura musu? Ai su ba su iya yaƙi ba, ba su iya yaƙi ba. Allah kiyaye. Allah ka raba mu da munafurci. Albarkar manzon Allah. Annabi ya sha wahala da su. Annabi ya sha wahala da su. Amma dai Allah ya ba manzon Allah juriya. Saburin ne shi ko mai juriya nisa su tasiri shi kuma baya kore su, baya kore su. In sahabbai sun ce ya Rasulullah, aka kore su, ce a sai mutane su riƙa cewa ko dai muna kashe su sahabban ko muna kore su. Amma kuma kowa ya ɗauki abin da ya shuka da hannunsa tun a gidan duniya. Yanzu akwai musibar da dai a duk karance-karancen da za a yi an ce munafukai, a ce wa ala ra'asihim Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Tun daga lokacin annabi har Allah ya naɗa ƙasarsa za a dinga faɗa wannan, kuma an faɗa sai a tsine ma kan abin da ya aikata. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ثم أنزل الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم.
Sannan Ubangiji isaukan muku da wato nutsuwa da aminci, har da kuma wasu daga cikin suka fara gyangyaɗi. Yawa, gyangyaɗi ya zo ya ga rufe a wasu jama'a daga cikin minkum, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, sun kasance suna kwanciya a ƙarƙashin garkuwar da suke yaƙi da ita, sai su kwanta su rufe kansu da ita gargaɗi saboda samun aminci. Har takobin da take hannun su ma ta riƙa faɗuwa. A ga an yadda ɗaki nauyi kenan saboda samun aminci. Wa ta'ifatu, wata jama'a.
وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Wata jama'a daga cikin ba abin da ya dame su, damuwar su ne an ana wato kawunan da nasu, wato ta ɗauke su akan wannan damuwa ta su, ba su da kwaɗayi a bisa komai sai dai ransu ya zama ya kuɓuta, amma ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwansu da su ba su samu yin barci ba saboda ne razani razani, saboda suna ganin sun yi barci za a zo a kauda su, a kashe su. Da saboda haka sai ya zama su sun ware su iya wannan barcin ba. Amma sabon da suka mumine ne, sadiƙai ne su, saboda samun wannan nutsuwar har bacci suka riƙa yi, takobin su ma tana faɗuwa da hannun saboda samun nutsuwa da samun aminci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma su da yake kansu ita ce a gabansu, suna ga da sun kwanta, suna ganin da sun kwanta gyangyaɗi za a zuwa ce musu a kashe su, sai zama razani ya hana su ba. Wannan nutsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka, ita ba ta sauka a kansu, a kan waɗanda suke sadiƙai a kan su ta sauka. Na'am.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Wato ya nuna billahi ko suna zato ga Allah zato wanda ba na gaskiya ba. Zannan jahiliya, wato kamar zato irin na mutanen jahiliya lokacin da suka kudanci cewa an shaidantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma cewa ma ai Allah ba zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Yaquluna, suna cewa hal ma lana min al-amri shay'in, babu wani al'amari da gare mu kamar wani abu daga cikin abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko abin da aka yi mana alƙawari cewa za mu samu nasara a yaƙin nan, to babu ita. Rariya ce kullum.
قل إن الأمر كله لله.
Sai Allah ya ɗauke wannan magana ta sai ce kullum fa daga gare su inda al'amra, cewa hakika al'amari kullahu gabaki ɗayansa lillahi, ga Allah ya ayyana qada'u lahu yaf'al ma yasha. Hukunta dukkan wani al'amari yana ga Allah, shi yake aikata abin da ya ga dama. Na'am.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Ga illa ko suna koyi abin da ke cikin zukatansu, ma la yakuna laka, abin da baki suke bayyana maka. Sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zama abin da yake cikin zuciyarsu na gaskiya sun koyi shi, amma a harshensu to sai dai ƙarya ta riƙa fitowa. Amma haka annabi ya ta haƙuri da su, aka yi ta haƙuri da su, aka yi ta haƙuri da su, aka yi ta juriya da su, har Allah ya rubuta abin da ya so ya rubuta. Na'am.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Suna cewa lau kana lana min al-amri shay'un, ai da wani al'amari ya kasance a gare mu, ma kutilna hahuna, ba za a kashe ba. Ai lau kana al-ikhtiyar ilaina, da a ce lokacin da aka ce za a fito yaƙin nan muna da zaɓi, zaɓi aka ba mu, lam nakhruj, ba za mu fito wannan yaƙin ba, za mu fito ba. Ba lam nakhruj lakin akhrajana karhan, ba za mu fito wannan yaƙin, sai dai an fito da mu ne tilas, tilas aka yi. Waye musu tilas? Cewa aka yi abu mun ji farkon ƙabila da ta bayan mushrikai sun zo, su munafukan da annabi ya tara sahabbansa Cewa ya kar a fita ba, an cewa ya kar a fita. Annabi alaihi salatu wasu wasu sahabbai suka ce a fita. Annabi alaihi salatu wasu ya shiga gida ya ce da mara ya fito, suka ga ya fito irin shiri na yaki. Suka ce, ya Rasulullah, ya haka? Ya ce, ya babu wani annabi da ya shiga ya shirya shiri na yaki ya sa kayansa zai koma gida kuma babu. Ai da Allah ya ce a wa shawarun fil amr ko wa amrun shura fil amr. A ai ka sai kuma ce wai za a zanta a tawakkala. In kai kudurin aniya ko a yaki ko a wani abu, to ka dogara da Allah ba da shawarar da aka yi. Ya shiga ya shirya kuma ya fito, wani ya isa ya magana. To ina aka yi musu tilas a nan? A ina aka yi musu tilas? Saboda haka wanda ya ga zai fito ya gaba a fito shi, wanda ya ga zai fito ba a fito shi ba, a kai ba aka salama a sauka lafiya. Amma kaga zai suka ce wai an tilasta su, a tilasta su ba kai yasa na
قل ما
na kullum ce ne gare su.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Qul lahum, faɗi gare su, law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a cikin gidajenku, wa fikum a man kutiba Allahu alayhi al, a cikin ku kuma akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wa cewa za a kashe shi a gurin yaƙi. Da kun kasance a gidajen nan kun ƙi fitowa ne, kuma a cikin ku akwai wanda a cikin kaddararsa Allah ya rubuta masa a gurin yaƙi zai mutu. To la baraza ma'ana la kharaja alladhina kutiba alaihim al-qatl, da duk wanda Allah ya rubuta masa yaƙin nan, in rubuta masa cewa sai an kashe shi a gurin yaƙi, sai ya fito, sai ya fito ila mazaji, ya zuwa makayansu inda za a zo a kashe su. Kaga ko ba tafiyar yaƙi ba sai ya fito, kuma a kashe shi a yaka ba a banza a wuri. Saboda haka zamansa a gida ba zai hana su kaddara da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara musu a kansu. Sai ta abu a kansu rama. Idan a cikin su waɗanda suka fito aka kashe su a gun yaƙin, dama nan ne Allah ya kaddara ba. Waɗanda ba su fito ba kuma su koma suka fito suka koma su 300, dama Allah ya kaddara ba za a kashe su a wurin wannan yaƙin ba. Irin wannan shi ne malamai suke cewa kaddara ta riga fata, kaddara ta riga fata. Wani lokaci Annabi Sulaiman yana zaune a fadarsa, sai wani mutum ya zo. Wannan mutumin ya zo ya zauna, sai ga Azra'il ya zo. Azra'il yana zuwa sai ya kalli mutumin. Ina kallon mutumin, sai mutumin jikinsa ya ɗauka karkata haka, hankalinsa ya tashi. Azra'il sai ya bar gurin. Mutumin sai ya taso ya kasa jure, ya zo sa kakan Suleiman, ya ce mutumin nan yana kallo na nan ta jiki na ba ɗaya. Sai ce ai Azra'il ne. Sai ce to ina neman albarma ga Annabi Suleiman ya ba ni iska ta kai ni can guri mai nisa. Wai a tunaninsa yana ganin ma ai wurin Azra'il ko ba zai iya zuwa ba ne da sauransa. Annabi Suleiman ya faɗa masa iska, ya ce ga ta, ta ɗauke shi ta kai shi. Ina sauka kuwa abu Azra'il ya sauka a kansa da sauransa. Shi ne Azra'il ya dawo kuma Annabi Suleiman ya ce ya na ga wani a nan gabanin ya daura su nasa ya ce ba ya na ga wani a nan bayan Allah subhanahu wa ta'ala a kudarsa da kiyamarsa da wanda ya ba da zan su a yau yana daga ciki, kuma ɗan lokuta kaɗan suka rage, kuma ba a nan zan ɗaurar nasa ba, a wani wuri ne mai nisa. Shi haka ya ce an gaga ya ce bayan iska da kai wani guri can guri mai nisa, kuma ana masa ya Mata kai ce ko da na ji ina sauka kuwa Iblis ya zare ran nasa. Na ƙasar tana sha to yanzu ka sha wai tilasta ma ka tafi kai za ba ce ya tilasta ma haka. In Allah ya kaddara maka a nan ɗin za ka mutu, kana wata uwa duniya mai nisan gaske, duk yadda za a yi Allah sai ka dawo, sai ka dawo. Yanzu ka duba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke kaddara su haɗari a jirgin sama su mutu. Za a hau jirgin sama sau da yawa gabanin su sauran sai ka ji ba ya haɗarin ba, amma su Allah ya kaddara musu a nan ne mutuwar ba, suna hawa sai ka ji dara. Wanda yake mutuwa a jirgin ruwa haka, a yi tafiya cikin sukurin shekara da shekaru, kana yin sana'a ko ka kai ba ma a sana'a ka bace, wani abu ne yasa lallai sai ka shiga, kuma da ka shiga ya ne haka ƙasar mota, sai ku ga mota 1000 ta wuce a titi, amma ba ya hatsari ba. Amma wanda hatsarin kaddara tana zuwa kan sai ka gaba ne ka Allah. To ka yi tsoron mutuwa ka je wai kana gidan ba za ka fito saboda kai mutuwa sosai. Na ta ma aka tafiya sai da ya ce wanda kan yayi yawa, kar a je a kashe shi, a tsaya ya canja mota. Kuma da ya canja motar, a je a zara yana sauraron ya shiga wannan motar, a nan za a kashe shi. Ai kawai ka zama mai sallama, kuma ka zama mai shiri da isti'idadi tanadi, ka zama mai tanadin me zai afku a kanka a yanzu yanzu, to sai ka samu kuɓuta da Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum ya zama zuciyar mu tana fes, kuma kullum ya zama nufin mu na alkhairi, sai mutum ya huta. Amma akwai aka san haka, wallahi akwai tashi hankali, wallahi akwai tashi hankali. Ba ga malami ba, ba ga mai arziki ba, ba ga mai talaka ba, ba ga sarki ba, ba shugaba, kowa a nan zuciyarsa ɗaya ce. Ana cewa zuciyar malamai ta rufe wani zuciyar wani malamin ka buɗe ta, kare ma zai ci, kare ma ba zai ci, kare ma ba zai ci. Kai ne mu dace, mu nemi dacewa a wurin Allah kawai. Allah ya sa mu ci, Allah su dace na Allah.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ku ma fi sudurikum, da abin da ke cikin zukatanku, bil ikhlas, min al ikhlas wal nifaq. Kaji ko nan sudur ba ana nufin ƙirji ba, an ce sudur ne saboda ai a cikin ƙirjin ne zuciya ta ko ba ƙirjin ka ake nufi ba, abin da ake nufi zuciyar, dan a gane ku, a gane wane ne mai tsarkake niyyarsa, kuma a gane wane ne munafiki. Wani mahisa ma fi qulubikum, kuma dan ya wato tantance abin da yake cikin zukatanku na daga gaskiya da rashin gaskiya da kuma munafunci, na daga musulunci da kuma abin da yake kafirci. Wallahu
والله عليم بذات الصدور.
Ubangiji masani ne da abin da yake cikin zukatan. Wani abu baya ɓuya a gare shi, sai dai cewa yana jarraba ku ne don ya tsarkake mutane a cikin ku, don kuma ya bayyana waɗanda suke masu gaskiya ne daga cikin marasa gaskiya. Amma Ubangiji ai wani abu ba ya a cikin zuciyar ɗan adam ɗan adam shi. Saboda haka ya san komai, amma dai zai haka ne dan ya bambance kowa ma ya gane. Na'am.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Innal ladina tawallaw minkum, hakika waɗannan da suka juya da baya daga cikin ku, suka juya ga barin yaƙi, yawan da jam'ani, yayin da jama'o'i ko ɓangarori guda biyu suka haɗu, jama'a ta musulmai da jama'a ta kafirai suka haɗu a Uhudu, shine musulmai illa 12 rajulan, sai mutum 12 da suka dawwama tare da manzon Allah. Ka ji.
Su shi ne aka ce akwai Abubakar Siddiq, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Talhatu kamar yadda muka faɗa, da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas da Abdurrahman bin Auf da sauran jama'a. Wata ruwa kuma kamar yadda muka faɗa ta ce a'a, su 18 ne. To su suka samu sabati a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗancan ɗin da suka juya suka girka a guje, me ya ja musu wannan abu? To sai Allah ya ce inna mastazallahum ash-shaytan bi ba'di ma kasabu. Ai shaytan shi ya zamar da su saboda waswasa, waswasu da ya riƙe musu. Me yasa su ma bi ba'di ma kasabu? Saboda sashin abin da wato suka aikata na daga zunubi, shine saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isa ake cewa wannan abu da ake ya damu Ubangiji, wallahi ya damu Ubangiji mutuƙa gaya. Isa yake ta maimaita abu, kuma yana takarari ne dan su guji a gaba kar su aikata wannan abu. Ina maimaitawa ne dan su guji sake aikata wannan abu, saboda yanayin da annabi ya tsinci kansa a ranar, abun mara daɗi, abun mara daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala bai ji daɗin wannan abin da ya faru a ranar. Bisa aka yi ta musu wannan, amma kullum in kana karanta ka ji kuma Allah yake cewa ne musu abuwa ne musu rangwame, to sai ka kuma ba abin da ya fi daɗi fiye da wannan.
ولقد عفا الله.
Amma ba banda munafikai a cikin su, abuwa banda munafikai a cikin su. Duk munafikin da ya yi harkar munafici a lokacin babu shi. Wannan rangwamen ana nufin waɗanda su shedan ya musu wasu wasa, suka ga cewa an rinjaye su ba yadda za su yi, suka gudu, a kan su ake haka. Misaliya ta ɗan adam, amma ba munafiki ba. Gida ma munafiki ba mafaɗa ba, ana fara rusa musulman suka gudu. Saboda haka ba wasu duk abubuwan da ake magana kai ba a kan munafikai ake yi a kan waɗanda su insaniya ce ta same su, bi ma'ana ɗan halin ɗan adam da yau da gobe shi ya same su, amma ba sun gudu ba ne dan niyyar a rumsa musulmai da musulunci da kuma niyyar a kashe annabi alaihi salatu wasallam. Su kuma munafikai ai sun gudu ne da wayannan niyoyin guda biyu: a rusa addinin musulunci, a shahidantar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ga ba niyyar ba ɗaya ba ce. Saboda haka duk abin da Allah yake magana a kai ba yana magana akan munafikai ba, yana magana ne akan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqai. Na'am.
ولقد عفا الله عنهم.
Kafin Allah ya sake maimaitawa, sai hakika Ubangiji ya musu rangwame.
إن الله غفور حليم.
Hakika Ubangiji mai gafara ne ga mu'minai, kuma wato Ubangiji mai jinkirin abubuwa ne a bisa waɗanda suka saba masa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, la takunu kallazina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirce, su ne munafukai. Me suke cewa? Ko kuma me yasa Allah ya ce kar ku zama misalin su? Suna cewa da ƴan uwansu a cikin sha'aninsu, idan darabu fil ardi, suna gaya ɗan uwansu ba idan kuka tafiya suka yi tafiya a bayan ƙasa, wato aka samu ɗan uwansu ya yi tafiya a bayan ƙasa, ba ma sai ya zama sun mutu a wannan tafiya. Au kanu gussan, ko kuma ku kasance mayaka da aka fita wurin yaƙi, aka yaƙi kuma a kashe ku, kaga ɗayan abubuwa guda biyu kenan ko? In ma dai su fita a tafiya ya zama sun musu ba su dawo ba, in ma kuma su fita fagen yaƙi, a fagen yaƙi a kashe su. Lau kanu indana, to ga illa sai ce ai wancan matafiyar da bai yi tafiya ba yana goma bai tafiya ba, ko ba wancan wanda ya fita yaƙin da bai fita yaƙi ba Yana nan tare da mu, sai su ce ma matu, ai da ba su mutu ba. Bi ma'ana wanda ya tafi nan da ya zauna tare da mu da bai mutu ba. Wa ma qutilu, wanda kuma ya tafi yaki da bai tafi yaki ba ya zauna tare da mu da ba kashe shi ba. Sai Allah ya ce kar ku faɗi magana irin wannan magana da su munafukai suke. Saboda ai ku mu'minai kun san cewa in lokacin mutuwa ya babu jira sai an tafi. Kana tafi, kana zaune, kana haye, kana kishingide, kana kwance, kana aikin alheri, kana aikin sharri, duk sai ka tafi. Isa wallahi ya zama ayyukan da muke aikatawa na alheri. Sauƙin abu ne ya zama ɗan adam ya saba kansa da lalata, Allah ya karɓi ransa yana lalata. Na da daɗi. Ko wannan wallahi ko ba da tsoron Allah ba, ko da wannan mutum a ce ya mutu yana lalata, lalata nan ko kowace iri ce, mutum ya sa ya nisanci aikata munanan abubuwa. Har ka bawa iyalinka abu gori ko ƴan uwanka abu gori. A ce ai wani yana kan teburin gida yana tun daga ta yi mutu. Kowa ne yana nan yana harkarsa ta zina ko ta luwaɗi. A tsaka da wannan abin yana tsaka da yi ya mutu. Haka wannan tashin hankali ya isa. Ko ba tsoron Allah ba ka nisanci waɗannan abubuwan saboda kada ka bar wa bayan ka abu gori. To ina ruwan Allah ya gaya ma inda zai karɓe ka ne? Kamar yadda bai shawara da kai ba ya da ce ka ai ba da shawara da kai ba lokacin da zai karɓe ka. Ko mutuwa tana da alama ne? Ba ta da alama. Sai dai abin da yake mu a gunmu ‘yan adam ko tsufa ko rashin lafiya, abin ɗan adam sai a ga kamar tsohon shi ya kusa da mutuwa. Ko ba duk wanda yake a kan gadon rashin lafiya shi ya kusa da mutuwa. Amma da yawa wanda yake an ɗebe masu da shi ba zai tashi ba, sai kaga ya tashi. Ya yi rayuwa mai yawa, an yi hayayyafa. Da yawa kuma lafiyayye ingantacce shafun shekara 30, 35, 40, ina kan ganiyarsa ko ciwon kai baya yi, sai ka ga yin dama lokacin sa ya ci. Saboda haka mu tsoraci Allah. Wallahi a karɓe ka ma a cikin kyakkyawan hali sharaf ne a gari. Allah ya karɓe ka a cikin kyakkyawan hali, wallahi ɗaukaka ne a gare ka da iyalinka. Wallahi to mu ƙoƙari kada mu bar wa iyalin mu abu na guri. Mu ƙoƙari mu tsoraci Allah kan dukkan al'amuran da zan yi. Allah ya sa mu cika da imani. Barkan manzon Allah. Na'am.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Yaj'al Allahu zalika hasaratan, dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan faɗi ya zama shine ƙarshen al'amarinsu, sai ya zame musu nadama. Allah ya kiyaye. Fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wallahu
والله يحيي ويميت.
Ubangiji shine yake rayawa kuma shine yake kashewa. Fala yamna'u anil mawt qu'udin. Saboda haka zaman ku a gida ba zai hana ku mutuwa ba, kuma fitar ku ba za ta jawo muku mutuwa ba. Saboda haka kana zaune a gida sai Allah ya karɓa abinsa. Halin da shirin tafiya sai Allah ya karɓa abinsa. Na'am, kai ko a Azra'ilu ko shi yanzu ka tambaye shi ba zai ce na san san da wani ko san da wani ko san da wani ko mutu ba. Sai Allah ya ba shi. Sai Allah ya ba shi. Kamar yadda ba malamai suke cewa wannan bashin da yake shine lokacin da yake bashin ranar lailatul nisfi min Sha'ban, ranar 14 ga watan Sha'ban Allah yake bashin. To a shekarar da za a bashi, a ce ga waɗanda ake so ka karɓa a shekarar. Wasu malamai Suka ce a Lailatul Qadr ne, dan Lailatul Qadr a shi ne ake bashar din wanda za mu azarta ga arzikin sa mun ba mala'ika ne arziki, adadin ruwan da za mu saukar gashi mun ba mala'ika da yake hannunsa, adadin waɗanda za a haifa ga su mun ba mala'ika da yake hannunsa, adadin waɗanda za su zama dameji gashi mun ba mala'ika da hannunsa, adadin waɗanda za a duk wani abu da kasan Allah zai yi ba irin wannan daren yake baje sai a ba mala'ika a ce je ku kuma ku zartar. Amma gabanin wannan ba su sani sai Allah ya mana da
والله بما تعملون بصير.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikata kuma zai muku sakamako a kansa.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Allah ya ce wallahi la mu kasa in kutiltum fi sabilillah, wallahi da aka kashe ku a wurin ɗaukaka addinin Allah cikin jihadi, an mutu ko kuma kuka mutu, mutuwa ta zo muku hali kamar yadda mutuwa take zuwa mutum yana kan gadonsa ba tare da ya fita yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ba, to da maghfiratun min Allah, wato gafara daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala tabbatacciya ce li zunubikum ga irin zunubin da kuke aikatawa. Wato wa rahmatu da rahama kuma minhu daga gare shi lakum zuwa gare ku. Na'am, khairun mimma tajma'una. To wannan mutuwa a kashe kuɗin nan a gurin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ko kuma mutuwa ta zo muku a kan gadajen in dai kun kasance ku masu biyayya ne ga Allah, ba ku tara bautar Allah da wani ba, ba ku zalunci kayan kanku da munafunci ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan khairun mimma tajma'una, wannan mutuwar ita ta fi muku alkhairi daga dukkanin irin taron abin da za ku tara a rayuwar ku ta duniya. Gidaje, ƴaƴaye, mataye, tarkacen duniya ne, zaɓ ne, dinari ne, naira ce, dala ce, euro ce, jinai ne, riyal ne, kowane irin tarkacen duniya. Ku mutu ku samu kyakkyawan sakamako a mutuwa da ke muku alheri da wannan abin da za ku tara.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Kuma ku sani Allah sake cewa wallahi idan ya zama ku mutu a gidajenku har ku tuntu ko kuma aka kashe ku a gurin yaƙi ko a gurin wani yaƙi, da ilan lahi tusharuna, ya zuwa ga Allah ne ba za a tara ku ranar alkiyama a yi muku sakamako, ba zuwa wani Allah za a tara ku. Zuwa ga Allah ne. Yanzu kamar wannan tsananin corona da yake afkuwa a India, corona ya su kuma ta koyewa ana ta cin wutar ne, har suna cewa ma sun rasa inda za su ƙona jama'a su. Gashi na ana ta tura a TV ko harkar waya ta tura waya ko dole dole nan a zo a haɗa wuta ta shiga sosai a tura mutum can ma can ma. Wasu kukan da suke ma inda ake ƙonawa ya fara karanci. Idan da za ka kona mutum nan zai karanci ko ina ma ba ya kona shi a kan titi da tunda ita ce al'adar ba sai ku kona su a ko ina ba. Azaba ni kenan. Yi mana azaba ni kenan ma ba. To musulmi ne ka san ba zai kona ɗan uwansa musulmi ba dan ya mutu. Sai kafin wannan cikin sanda suke kona su ruhin ma ya kona shi ai. Haka kawai. Allah ka kiyaye.
Amin.
Barkar manzon Wato addinin musulunci shine addini.
Amin.
Wallahi duk addinin da ba musulunci ba sai ka ga kwamacala da yawan gaske. Kwamacala faɗa kan faɗa kan. Ma addinin musulunci shine mai tsari, komai a tsari, komai a tsari. A duba daga abincin nan an ce ga yadda za ka ci, ruwan nan an ce ga yadda za ka riga wannan za ka sa an ce ga yadda za ka har ruwan har tafi An za ka shiga, an ce ga yadda za ka shiga. Fita an za ka fita, an ce ga yadda za ka fita. To wani addini ne ya zo da wannan tsarin? Tafiya a kan hanya kawai ita ma ce ga yadda za ka magana ita kanta na tsara ga yadda za. A wani addinin ka samu wannan tsarin? A addinin Hindu ka samu, su da suke bauta ma saniya. Ga mutum ya kwanta, saniya tana tafiya a kansa, ko kuma ya ja gefe ta zo ya yi mata haka, sannan ya faɗi mata sujjada, saniya ba. La hawla wala quwwata illa billah. Tana fitsari itara a hannu, ina shan fitsarinsa saboda fitsarin Allah ne a gunsa. Haka suke yi ba, haka suke yi. Mu kuma sai Allah ya ce dabbobin ni'ima ne a tare da ku, ku yanka ku ci daɗi. Kuma a gaban sa ma mu samu mu sa mata wuka mu zabba haka ni ban datta mu kwashi. Allah ya halatta mana. Malam hali tabewa ba karamar ba ba. Wallahi na taɓa faɗi na jin a nan ƙasar Misira, a ƙasar sunanta Sumaila ɗin nan. Akwai wani kawai da muka ji ba. Abin da suke bautawa ɗan dutsen bai baka ba, bai baka ba, ɗan ƙanƙani. Kuma kullum sai an mai yanka. Za a zo a yi mai yanka a zuba masa ga suna abin jini a kansa. To shi ne Allah ya yanka. Shi ne Allah. To shi ne da irin wannan sai masu jifar waɗanda suke yin addu'a, in sun yi addu'a su yanka a bayan sadaka, sai su ce wai ai suna yin yanka ga shirka. To wace shirka suke yanka? Wancan daban, wannan daban. Yankan da ake wa sadaka su Uzza ba su ake wa yankan ba, a gaban su ake zuwa a yankan da sunayensu. Yanzu musulmi dan yana neman biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yanka abin yankawa ya bayar sadaka a ciki da sunan naka da Uzza ko da sunan malam Alhaji ya yanka, saboda kawai a muzanta wasu al'umma. Allah ya kama sai bismillah Allahu akbar, ko cewa ya bismillah malam Alhaji. Mutum yana da dama yanka ya bayan sadaka, shari'a ta yarda da wannan. In kuma ta faɗa haka, hadaya da ake yi wa ake wa ake yi wa hadaya, shi ma sai ka shi ba sunansa sadaka ba. Ai akwai wa'anda yankan baya hawa kansu. Kaddara wanda ya tabbata yi da wanda ya kira mun ce sai ya yanka ko sai ya yanka. Amma lokacin Annabi alaihi salatu wasalam aka yi sulhul Hudaybiya, ita umra aka tsare shi. Mun faɗa karatun nan a baya ko bai samu zuwa shi da jama'a sa ba, aka tsare su. Lokacin da ya zo a ibanci haramin sa ya yi aski, sauran sahabbai suka yi aski, duk sun je sun yanka mai hadaya. To wannan kuma umara ce. A ina aka ce mai umara ya yi hadaya? Sai dai ya yi saboda sadaka. Kuma har ila yau za ka ga a lokacin ita naman hadayar ko dabbar hadayar wani ya ɗaura mata wani yanki ko ja ko baki ko bari, wani ya samu wani auro ya ɗaura mata, ko wani sashi na takalmi ya kulla mata, dan duk inda ta yi an san hadaya ce ta Allah ce, ba za a kama ta a yanka ba. Wannan ma sai a ce shirka ake yi kawai dan a musanta al'umma. Saboda haka ko yanzu kake neman Allah ya biya ma buƙata, nau'in sadaka kala kala, musamman ma yanzu da ake yin wannan, ake yin abinci ma ba nama ba. Wani yanzu ya ci naman sallah ba shi ke nan ba, kuma sai ya yi wata 6 ko shekara ma bai saka ci ba. Amma ka yanka Mutum ya ce ji daɗi, ya ce Allah ya saka wa na alheri, ya biya wa bukatarsa, wallahi sai kaga Allah ya biya masa. Na ma wasa ne Ustaz, musamman a yi shi da ruwan ke tafi sosai. Duk abin da mutum ya yi, niyyarsa tana ga Allah, niyyar mutum tana ga Allah. Sai aka karta.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Waɗannan abubuwa duk da suka tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran munafukai da kuma tsakanin shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan yaki da ma sauran mas'aloli da suke afkuwa a tsakani, to sai Allah subhanahu wa ta'ala da sababin rahama ce, da sababin rahama min Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahu, kake tausasawa a gare su ya sallallahu alaihi wasallam, wato kake kau da kai gaban wasu abubuwa da suke maka marasa daɗi ko kuma su sai maka na saba maka umarni, to kana kau da kai a gare su. Walau falau kunta fazzan.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
To abin da Allah bai sa wa manzon Allah ba. Walau kunta fazzan sayyi'ul khulqi, da ka kasance ta'ada ka mummuna ce ya sallallahu alaihi wasallam, galizar qalbi, mai kaushin zuciya, zuciyarka a sama take, da mutum ya yi kai masa. Wannan kusan ba ta aka manzon Allah ba. Wani ya zo yana cikin masallacinsa, wani balaraban ƙauye ya zo bai san tsarin masallaci ba, kawai ya shigo cikin masallacin Annabi alaihi salatu wasallam, ya ja gefe shan ya ƙwaya wando ya saki fitsari. Sahabbai suka yi kansa za su zartar masa, annabi ya sha bukaci shi ya kiransa shi nan gurin ba a fitsari, wuri ne na bautar, a nan muke bauta wa Allah, wuri ne mai tsarki. Kuma ya umarta aka zo da ruwa aka watsa. Jin kai da tausasa. Amma su kuma sahabbai su ma sun yi zaton wannan abin ba laifi suka yi ba, saboda ba za su iya zaton ne ya sa ya koyi wannan. Su kuma ba a kawo musu warki akan addinin su, ballantana warki akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mulki ba za su bari, ba za su bari ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ba haka take. Kullum Annabi alaihi salatu wasallam haka Allah ya da zuciyarsa mai tausasawa ce. Isa ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne ga mu. Annabi alaihi salatu wasallam ba ni alfasha ba, ba ni kakkauran magana ba, ba ni zaki ba. Duk wa'annan halaye na zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ya zama waɗannan abubuwan sun zama halayyarsa ba. Isa Allah ya faɗa da ka kasance a kan wannan al'amari na samun kunci na zuciya da taurin zuciya, daga baki ɗayansu sun watse daga gare da ga baki ɗayansu sun watse, sai zama kawaye gari babu kowa a tare da kai. Musamman mata masu zuwa asibiti, sai ka sun ce likita wani saboda al'amarin mata sai su ai masu biya, duk sanda za ta zo ta yi aiki mu ba ma sanda in ma muka ganta ta zo sai dai mu ba sa zuwa asibiti, washe gari mun san wance ce za ta zo, sai gaba mun zauna a wuri. Haka ko a makaranta ba ganin saboda hali na rai, wani malamin sai ka gan shi a sama yake ba ya ɗaukan wani, wani kuma sai ya shi a kasa yake. Saboda idan ba a samu wayannan abubuwan guda biyu ba, jama'ar ba za su sarrafu ba.
Ba za su sarrafa. Nisa kullum shugaba ake so ya zama da ɗabi'a guda. Wani lokacin ya hura, ya kaurara, ya ƙarfafa, wani lokacin kuma ya sassauta. Sassauta. To sai ga al'amura sun tafi. Amma in ya zama ɗayan biyu ko kuma ya zama a ɓangare ɗaya, to ba za a kwashe lafiya ba. In ya zama layin ne a koyaushe, to sai ka ga shugabancin ba zai gudana yadda ake gudana, yadda ake da buƙata ya gudana. In kuma ya zama mai tsanani ga baki ɗaya, sai ya zama abin da suke kiransa da suna diktatori. A cewa na ai mai kaushin hali ne, ya kama wancan ya kashe, ya kama wancan ya kashe, ya kama wancan ya kashe, kuma sai abin da ya ce a yi shi za a yi. Har yan cabinet ɗin nasa, in ya ce ga abin da za a yi, ba wanda ya sai ɗaga hannu. In ba haka ba, kana ɗaga hannu to za ka ja da shi ke. Ana fitowa an tashi daga taro, sai ka ji an fara sanarwa an sauke wani. Kuma ba sauke ka kawai ba shi ne an gama da kai, sai an bi ka da bita da kulli. Irin su ake kira da suna diktatori. A zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ne. Na'am.
لانفضوا من حولك.
Da sun watse gaba da inda kake ya sallallahu alaihi wasallam. To, na'am.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa'fu anhum, ma'ana ka kau da kai gaban su, kai musu rangwame dangane da abin da suka aikata. Wastaghfir lahum, ka duba wani jin kai na Allah. Bayan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu rangwame dangane da wasu abubuwan da suke aikata, rubama abun manzon Allah ba masu daɗi ba ne. To a take Allah ya ce kai musu rangwame dangane da wannan abubuwa. Sannan wastaghfir lahum, bayan kai musu rangwame, in laifi suka yi ma kai musu rangwame, sannan ka nema musu gafara a gurina, ni in gafarta musu abin da suka yi. Dan Allah ka duba waɗannan matakai da Allah yake bi dan sahabban manzon Allah su samu tsira a gurin Allah. Ka nema musu rangwame, sannan ka roƙe ni gafara, kuma ni in musu gafara. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni a gaba.
وشاورهم في الأمر.
Haji ba. Sannan ya sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za ka yi, kada ka zartar da wannan abin kai kaɗai. Idan za ka yi wani abu, ka shawarce su a cikin al'amuran. To wannan shawara fa ba ta kasance akan harkar yaƙi ba kawai, har akan al'amuran Annabi na cikin gida, saboda fil amri ya ce mutlaq ne, ba muqayyad ba ne, a sake aka ban masa abu. Wa shawirhum fil amr, kai shawara da su cikin al'amuranka. Ai za ka ga ko shugaba akwai na gaba gaba. Misalin yanzu gwamna za ka dace yana da matakai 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 ko? Na farko za ka dace yana da kwamishinoni. Kwamishinonin nan ai sai amintattu zai ɗauko ko? Saboda ne ba shi zai fita ya aiki ba, su za su fita su yi aiki. Idan ya bajar da shi, to kai kwamishinan kuɗi ga shi, kwamishinan ayyuka ga shi, kwamishinan kaza ga shi. Dole sai amintattu da ya aminta da su, su zai sa, saboda su ne haskensa. Idan sun yi abu mai kyau, shi ya yi. In ba su yi abu mai kyau ba, shi ya yi. Kaga mataki na farko ke. Mataki na biyu sai ka ce akwai masu ba da shawara, haka ne? Su ma kaga mataki mataki ne, ko? Akwai ina jin SSA, akwai mai SB ko? Akwai mai SB ko? Shi ya fi daraja ne? Tambaya ne. Shi ya fi daraja ko? SSA. Yawwa. Ya abu da SSA? Yawa, kuma akwai SA. To mai SB ai shi ya fi daraja ko? SSA, Senior Special Advisor, Assistant ne? To kaga an ce senior kuma special.
Kaga wanda ba special ba ne, ai kaga special ya fi shi. Ko siyan abu kaje sai ka ce a baka original, ai shine special. To kaga ashe matakai matakai. Kaza su kaza su yanka dangane da al'amura. Sai ka ga matakai matakai. Haka duk wani shugaba haka za a ga yi. Wani za a iya yin wata shawara da shi ta cikin gida har harkar iyali. Har harkar iyali. Wallahi wani ɗan abin ya guma shi, ya guma shi, ya guma shi. Da ya samu na kusa da shi ne sai ce wani na zan saki wanci. In irin ƴan abin yariman nan ne a sha gida sai ce ai dama ai ba ta dace da gidan nan ba. Ai ba ta dace da gidan nan. Ai dama ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, dan ba na gaya maka ne. Ai ranka da ya azantar amma ba ta takardar kai. Haka ne ko? Yawwa. Ko ya ce ni ma haka ta yi mun kaza, ta yi mun kaza, ta yi mun kaza. Haka ne. Wani kuma sai kaza sai ce a'a. Ana ta ta malam ko ranka ya daɗe ko ya ta mai. Allah ya ci zuciyarka. Ai su haka suke da. Ai ni ma yanzu wance. Ai turowa ne in gaya ma laifin da ke kuma sai na tarar kai ka riga da faɗa min naka. Ai da ba dan na zalle na gudu ba da ka ga rauni a fuskar nan tawa. Dan murfin tukunya ta wurno mun sai da ne zilliya na zille sannan na mutu. To haka suka su haka Allah ya halice su. Ranka da yanzu an kasa ta watan ma an kawo ta ya kasan halin ta yake. Ba wanda wannan da an zauna da ita ba an yi yaya. Ba sake ciki kenan. Wani ya baka na shago ne ba ka kan haihu. Haka ba da shawarar da haka a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai na cikin gida waɗanda za a iya shawarar komai da su akan iyali a shawarta da su. Akwai wanda su kuma darajar su bata kai wannan ba. Akwai wanda darajar su bata kai wannan ba. Su kuma al'amura na waje su za a yi shawara. Akwai kuma wanda za a gan su komai suna ciki. Komai suna ciki. Bisa sabon manzon Allah kowa in ya tashi yana tinkawo ina magana sai ka ji a irin maganganun yake yana nuna cewa Annabi alaihi salatu wasallam ba wanda yake so kamar shi. Saboda iya zama da jama'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayya, hayya, ba yadda za ka ga yaro zai zo zai wuce ta gaban manzon Allah, Annabi bai jawo yi masa wasa ba, ya gaya masa abin da zai faranta masa. Ɗabi'ar manzon Allah ce. Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah. Na'am.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Sai Allah ya ce, bayan ka yi shawara da su akan kowane al'amari ne ba, to amma idan kuma ka yi ƙudurin aniya na zartar da wannan abin, to ka tawakkal ala Allah. Ka shawarce su, bayan kun gama shawara sai kuma kai ne zartar da wannan abu, to ka yarda da Allah ka dogara da shi ba da shawarar tasu. An gama magana. An gama magana. Ai kaga kamar yadda ta yaki ne da muka faɗa a ko bayan ya shawara da su yana shiga ya shirya gaba, to sai ka ji ne. To sai ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa duk shugaba idan yana so al'amuran su gudana yadda ya kamata, to kada ya riƙa kahariya, kada ya riƙa kahariya. Waɗanda yake suna kewaye da shi, ya riƙa ba su dama suna da zuwa da ra'ayyukansu yayin da za a zartar da wani. Ko a harkar kasuwa ce kuwa. Saboda kai yana iya yiwa arzikin Allah ya baka, ma'ana dukiyar Allah ya baka, amma iya sarrafa kayan da irin yadda ba a nemo kwastoma, da irin yadda ake mu'amala da su a cikin kanti ba ka iya ba. Yaran kantin Allah ya mallaka wannan, su ma sai aka ba su dama zo da shawara saboda yadda dukiyar za ta ci gaba. Ba laifi ba ne ba. Wanda sai ka bai da kokobo, amma kulle-kulle Kasuwancin ya fi mai miliyan 100 iya. Shi kuma nan ce kware masa, nan Allah ya haska masa, nan Allah ya ba shi dama. Yanzu a ce kana da irin wannan a kantinka, ka riƙa barin su haka? Ai lallai yana da kyau ka riƙa bin shawarwarin su ko dan yadda al'amuran kanti za su gudana. Amma an kai suka tarwatse, kai kuma baka iya ba, to ya za a yi? Ai kaga ka su cika, ka su cika. Isa jagoranci abu ne mai wahala. Isa a gidan soja, a galibiya za ga za a yi taro a gidan soja, shugaban taron baya fara ba da shawara, saboda in ya ba da shawara ya gama taro kuma, to me za a yi kuma? Nisa na ƙasa, na can ƙasa, inda shi a taron su ake so su fara ba da shawara, sai ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, har ta zo kan jagora. In ta zo kan shi kuma sai ce ga ni kuma ga abin da nake gani. Da sai a duba, ba masa da cewa janar ne shi, janar ne shi, ko banda marshal ne shi, kurtu ma in ya kawo shawarar da ta fitasa sai a ɗauka, saboda a ci ba ake nema, nasara ake nema. Amma ka ce kai kai kaɗai kai za ka yi komai, za a waye gari shugabancin ka zai rushe, kuma ba inda shugabancin ka zai je ala gaba.
إن الله يحب المتوكلين.
Hakika Ubangiji yana son masu dogaro a gare shi. Na'am.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Hakika idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku a bisa abokan gabanku kamar yadda ya taimake ku a kan su ranar da aka yaƙin Badar, fala galiba lakum, ba wanda ya sai ya rinjaye a kan Allah ya taimake mu a rayuwa.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Wa in yakhzulkum, amma in ya baku bai taimake ku ba kamar yadda ya afku a farkon karawa da aka yi a yaƙin Uhud, kamar ladhi yansurukum min ba'di, waye zai taimake ku? Allah bai taimake ku ba. Kaga amsar ba sai Allah ya ba mu ba, ita ce la, babu wanda zai taimake ku idan Allah bai taimake ku ba.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na wato mu'minai suna dogaro ne a bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba a bisa waninsa ba.
وما كان لنبي أن يقل.
Wannan aya ta sauka lokacin da aka yi yaƙi, aka samu wata ganima. A cikin ganimar akwai wani kisa, wani bargo mai kyau wanda yake ja haka. Ranar Badar ne da aka munafukai, Allah ya raba mana munafukai lafiya. Tashin hankali su ya isa. Annabi alaihi salatu wassalam, asira duk ya an tabbatar mana da hadisai, duk dukiyar da aka kawo masa baya shiga gida sai ya raba da ita. Sai dai kowa ya samu. Sannan ya shiga da ita gida, Allah Allah yake gari ya waye ya fito ne raba da ita. Kayan da sarakuna suke kawo masa ko bai sa ba, idan wani ya gani ce ya Rasulullahi ina so, wallahi haka zai ɗauka ya bayar. Amma wai munafukai da yake tsinannu ne su, sai suke cewa wai ai wannan bargon yana iya yiwa saboda da kyau ne annabi shi zai ɗauke shi. Wai annabi shi zai ɗauke saboda kawai wai bargon yana da kyau. Kuma ganiman nan ma duk annabawan da suka zo gabanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an haramta musu cin ganima. Duk sanda suka yi yaƙi aka samu ganima, sai a kawo ta gunda aka yi yaƙin a tara ta, a sa mata wuta ta cinye gaba ɗaya. Cinye gaba ɗaya shi ne sakamakon su, shi ne Allah ya karɓa aikin su. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo shi aka ce an halatta masa ita. An halatta masa. Amma da yake tsinannu ne la'anatan lahi alaihim, sai suka ja da ba su ji ai wannan bargon yana da kyau. Yanzu za ku ga annabi ya ce yana son sa. Sai Allah ya mai musu da raddi a take.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Sun ce fa ma kana li nabiyyin an yaqul, Ba yadda za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ha'inci, annabi ba zai ha'inci. Faman yaglul, wanda ba duk ya ha'inci, ya ima galla yawmal qiyamah, zai zo da abin da ya ci nan da shi ranar alkiyama ina ɗauke da shi a wuyarsa. Bisa wani hadisi a nan alaihi salatu wassalam ya ce ga wani yaro da raƙumi a wuyarsa ina tafiya, sai annabi ya kama da shi ba wata irin wannan hadisi, wani ya ce da sa, wani da rago, kaya himili himili, abin da ya kai ya ce sai ka ɗauko shi a wuyan ranar kiyama kana neman kai da shi. A ina za ka samu da zai karɓa? A ina za ka samu da zai taimake ka? Shi ma na sa ya ishe shi, shi ma na sa ya ishe shi. Bisa abin da 'yan siyasa suke yi, suke ganin burgewa ne, billahi da ba burgewa ba ne. A baka haƙƙi a ce ka raba wasu wani, ka danne, ka danne, ka ba su wani ba'adi a ciki, billahi da sai ka biya. Haka ne mutum yana cewa to ai ba shi ne alherin siyasa ba, shi ne sharrin siyasa. A tara mutane a ce za a ba su kaza, sun cike sun yi komai, saboda yana iya yiwa lokacin da za a ba da shukur ba zai sa a kira kowa a bashi ba, sai a ce to a ba shugabannin maza ba su je su rarraba musu, kowa da sunansa. Amma shugabannin maza ba ina da sun zo sai su ba da hausu, ko dai su raba biyu su ba da rabi, ko wani ma ba za a ba shi ko kwabo ba. Duk irin wayannan abubuwan su ne abin da Allah ke gama. Wallahi sai ka zo da shirin alkiyama a wuyanka, wallahi sai ka zo da shi. Haƙƙi wasa ne? Haƙƙi ai ba wasa ba ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya raba mu da san zuciya. Na'am.
ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a karɓi kowace rai, za a cika wa kowace rai a sakamakon abin da ta aikata, wato wahum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su akan abin da suka aikata ba. Na'am.
ومن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم.
Yanzu wanda ya yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya ba Allah, bai yi ha'inci ba a dukkanin al'amuransa na yau da gobe, kamar zai zama kamar wanda ya dawo da fushi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya aikata sako kuma ya yi ha'inci, ya yi gululi a cikin al'amuransa, zai zama kamar shi? A yi amsar ba zai yi ba, ba za su taɓa zama daidai ba, saboda wancan ya ba Allah, wancan kuma ya saba wa Allah. Na'am.
ومأواه جهنم.
Sakamakon su shi ne gidan wutar jahannama.
وبئس المصير.
Sai da wannan makoma ita ce wutar jahannama.
هم درجات عند الله.
Wannan sai malamai suka ce lahum daraja, ai ashabu daraja. Wasu kuma suka ce a hum darajatu inda Allah, ai su ne ma'abota daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Su waye? Waɗanda suka bi yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, wallahu basirun.
والله بصير بما يعملون.
Ubangiji mai gani ne da abin da suke aikata, kuma zai musu sakamako a kansa.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Hakika Ubangiji ya yi baiwa a bisa muminai yayin da ya aiko manzo min anfusihim, daga cikin kawunan nan nasu, bi ma'ana balarabe, saboda su ma larabawa ne, shi sa aka aiko musu manzon ya zama balarabe misalin su, saboda dan abin da zai faɗa ya zama sun ji. Amma yanzu a ce suna cikin Laraba ne, sai aka aika musu bai rabe ko inyamuri, Ba zai su ce kawai ihu yake ba, saboda ba su da shafara, ba su da kod na fahimtar yara. Nisa Allah baya aiko wa mutane annabi a ce sai ɗan cikin su kuma mai yaran su, saboda su ake su fahimta, su ake su fahimci me ake so a aika musu. Ba aika musu kuma shi ya zama sarki ba, kuma ba aika musu shi wanda yake ba ajami ba. Ba mu yanzu ka ce za ka turo mana wanda zai mana bayani, kuma bayanin nan ana so mu fahimta, kuma wannan bayanin so ake yi wa a yi wa mutanen Kano, yaro da babba ke fahimci wannan yaran. To kai ne mai rubuta da ko babbar ba ne wanda bai san bihin da Hausa ba, ka ce shi zai wannan bayani, ko ka je ka ɗauko kankare? Sai ba Hausa, sai wanda ya san yaran, ya san ƙananan yaran, isan abubuwan da idan an faɗa a yaren aibu ne, isan abubuwan da idan an faɗa a yaren abu ne mai kyau, isan kalmomin da idan an yi amfani da su za a jawo hankalin al'umma. Shi za ka zai wa al'umma ranar bayan don saƙon saurin shiga inda ake so ya isa. Amma ka je ka ɗauko wanda ba yaran ba, yaran kan yaran. Shi sa Allah al'adarsa da zai aiko annabi sai ya aiko ɗan cikin garin kuma mai yare irin nasu dan su fahimci me ake so a isa musu da su. To me ne shi ne ce kuma da tulu alayhim ayat, yana karanta musu ayoyin Allah, shi ne Alƙur'ani, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga barin aikata zunubi, wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su alqur'ani, wal hikmata, da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma ko ba sun kasance gabanin wannan lokacin, gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fi dalalin mubin, sun kasance cikin fata wanda yake mabayyana. Kaga shi ne hikima ta Allah, sai ya aiko wanda yake da yaren, amma ka aiko wanda ba yaren lokaci kansa alƙur'ani aka saukar ba da yaren ba, ai kaga kullum kan hanya ta neman fassara za su zama suna ci a fassara musu su iya gane ake nufi. Amma sai ya zama larabcin dama nasu sun iya, sun san shige da fitarsa, sun san zaurancensa, illa dai sai aka yi wata hikima don su gane abin da ya mu'jiza ne a cikin yaran, sai aka riƙa zuwa musu da abin da ya fi ƙarfin hankalinsu da tunaninsu. Kuma har aka yi musu gori in sun isa su zo da makamancin wannan abu, kuma suka kasa. Aka ba musu da irin awailu suwar nan, Qaf, Nun, Sad, Alif Lam Mim. Awailu suwar ko awailu suwar, dan gwaninta ce ta harshen. Aka zo musu da su. A ciki ma wanda abin mai sauƙi ne ka karanta za ka fahimci larabcin, amma ma'anar ba ka isa ka gane. Duk akwai irin wannan alƙur'ani a baya cikin suratul Baqara mun karanta ko wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ko larabci ne ka ɗauka ka gane ka, amma ma'anar ba a shi ne aka san kar ka samu wasu suka ba suna siyo iƙalba da baibai, zo su sa ƙarƙashin matashinsu, da dare ya sai su tashi duba wai ina farin ina bakin. Sai da samu kuma suka tambaya, yi murmushi ya ce ai ba haka ake nufi ba, ana nufin kar wato alfijir ya fita daga cikin bakin duhun dare. Kaga duk da yaran su, amma kuma ma'anar ba za su iya idrakin ta ba. Ya gajiyar da su da yawa akan su zo da misalin su gori Allah ya kai musu su zo da shi, sun zo da shi ne su zo da shi ba bai kayi da nizami da komai kamar yadda alƙur'ani ba a zo da shi dan a gajiyar da su, kuma a nuna musu gajiyayyen su, kuma dan a nuna musu alƙur'ani shine mu'jizar manzon Allah khalida talida ila abad. Allah kuma mun shaida da haka. Alhamdulillah.
العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا وارحمنا يا الله. أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا وارحمنا يا الله. أجب دعانا يا مولانا.